Na ɗau lokaci na amfani da wannan power bank ɗin, na gano wani abun mamaki a tattare da shi. Na haka kai tsaye mu shiga cikin bidiyon in bayyana muku me yake yi. Wannan power bank ɗin, kamar yadda kuke gani, wannan shine wanda na amfani da shi, wannan shine sabon sa. Don haka zan muku review ɗinsa, zan muku unboxing ɗinsa, in nuna muku me ya ƙunsa. So a taƙaice wannan power bank ɗin yana da abubuwa da yawa, don haka zan bayyana muku komai da komai. Idan kuma da wanda yake da interest zai siya, ko a ina yake, zai iya rubuta yana da interest a gurin comment, zan iya tura ma duk inda kake a duniya idan ka siya. So kai tsaye, kamar yadda kuke gani, wannan shine power bank ɗin. So wannan power bank ɗin a haka yake zuwa, ga kwalinsa nan kun gani, ga kuma yadda yake fitowa a cikin nan, sannan kuma ga yadda yake ga baki ɗayansa. Abu na farko da nake so ku sani, wannan power bank ɗin all in one ne, domin yana zuwa da duka cable ɗin da kake buƙata wajen caja wayarka, baka buƙatar ka ɗau extra cable wajen caja shi. Sannan a nan gurin, kamar yadda kuke gani, zaka iya caja shi da kan irin BlackBerry, sannan kuma zaka iya caja shi da Type C to Type C, wanda ya fi sauri nan da nan ya cika idan ya ƙare. Sannan zaka iya sa USB Type C, ka sa extra cable ka caja wayarka, sannan zaka iya sa Type C to Type C charger ka iya caja wayarka kai ma idan so kake kai da cable. Sannan anan, kamar yadda kuke gani, ga kan iPhone, ga na Type C nan, ga kuma na BlackBerry, ga kuma na USB nan port wanda duk kake so. Kamar yadda kuke gani, sannan yana zuwa da fitila. So kun ga fitilarsa tana da matuƙar haske, zai iya haska ma ɗakinka ba tare da ka buƙaci wata extra fitila ba da daddare. Sannan yana da matuƙar riƙe caji, ƙarfin batirinsa 20,000 ne. Sannan kuma wannan power bank ɗin yana da super fast charging. Bari ku gani a aikace. Super fast charging, that means yana nufin nan da nan a ɗan ƙanƙanin lokaci zai caja ma wayarka. So a nan gurin za ku ga na sa a wayar Samsung, kun gani? Za ku gani, kun ga ta sa fast charging, wannan yana nufin nan da nan za ta cika wayar. Sannan a nan za ku ga ya ɗan nuna alamar ɗigon koriyar danja, koriyar danja wadda yana nufin super fast kenan. So don haka wannan power bank ɗin yana da saurin caja waya. Dalilin da ya sa ma na ce bari nuna muku shi, na gwada ingancinsa ne sosai. Sannan ya zo da wani intelligent, wani dabara wadda kaifin basira, wadda wannan power bank ɗin idan kana amfani da shi kana caja wayarka, da zarar ta cika da kansa zai kashe kansa. Hakan zai saving ɗin lafiyar batirinka daga lalacewa, sannan kuma shi kansa power bank ɗin zai zama ya saving ɗin cajinsa kar ya saurin ƙarewa. So wannan shine power bank ɗin. Kuma wannan power bank ɗin yana da ƙarfin speed na caji wanda yake 22.5 watts. Hakan yana nufin nan da nan zai iya caja ma kowane irin waya. Idan ma cajar ka ƙarama ce, wannan power bank ɗin zai zama ya fi ta caji ko da kuwa ka sa caja a wutan NEPA. Sannan majority, kar ku manta, wasu suna siyan power bank ne dan idan suna caji za su caja wayarsu a wuta, idan babu za su ɗan yi amfani da shi ya musu slow ɗin caji. To wannan ba irinsa ba ne. Wannan wani lokacin ma in dai cajar ka ƙarama ce, ba ta da ƙarfi sosai, ko a wutan NEPA ka sa, wannan ya fi ta saurin caja wayarka, sai ya fi saurin cika ma waya. So wannan shine inda mai interest zai iya faɗa a gurin comment.